أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo na da saurari na, ina mana gaba ɗaya sallama irin ta musulunci. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan safiya ta Lahadi, wanda ya daidai da 4 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda daidai yake da 3 ga watan 7 idan ban kuskure ba, miladiya a shekara ta 2022. Alhamdulillahi rabbil alamin, muna gode wa Allah. A darasi da ya gabata mun yi bayani akan falalan kwanaki 10 na wannan wata. Da fatan darasin ya amfana kuma yana cikin amfanin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To, saboda yanayi na lokaci sai muka takaita bayanin da nufin kashegari jiya kenan, ko in ce shekaran jiya, za mu ƙarasa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. To, abubuwa kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Komai sai inda Allah ta'ala ya so haka abin ke gudana. A dalilin haka yau ne muka samu ƙarin dama da za mu ƙarasa abin da muka fara insha Allah. Har yanzu dai kada a manta, wannan karatun kamar da muka yi magana a baya yana gudana ne ƙarƙashin Rabita na Shabab Ahli Sunnati wal Jama'a a ƙasar Ghana, wanda ke ƙarƙashin shugabancin babban malami Muhammad Awwal Alhafiz, wanda dukkan idan an tattara duka suna ƙarƙashin shugabanci ne na shugaba na gaba ɗaya, imamu na Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana, shine Alhaj Ashekh Alhaj Umar Ibrahim Al-Imam. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya kuma sanya albarka a rayuwarsa, ya ƙara wa shugabancinsa ci gaba. Na'am, kai tsaye maudu'inmu na yau ƙarashin abin da muka fara ne a darasin da ya gabata. Darasin da ya gabata mun tsaya ne babi ne mun bar mun fahimci falalar da wa'annan kwanakin nan 10 suke da. Yanzu abin da ya rage mana falalan aiki a cikin wannan kwanakin nan 10. Ina ka ce kuma aiki, falalan ayyuka na gari, ayyuka na ƙwarai a cikin wannan kwanakin nan 10 na Zulhijja. Mun yi bayani akan hadisin na Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ce ma min yawmin aw ma min ayyamin al'amalu salih fiha ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki a cikin kwanakin duniya waɗanda ayyukan alkhairi suke mafi soyuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar waɗannan kwanakin nan guda 10. Sahabbai suka ce manzan Allah, ya Rasulullahi, walal jihadu fi sabilillah? Suka ce ya manzan Allah, har jihadi domin ci gaban addinin Allah, mutum ya fita ya tafi yaƙi da dukiyarsa, ya je ya yi yaƙin nan ya dawo, hatta wannan kwanakin nan na yaƙin, wannan kwanakin sun fi su daraja ko sun fi su ne mafi soyuwa a gurin Allah? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar i na'am, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita wannan yaƙin da dukiyarsa da rayuwarsa, ya tafi shi bai dawo ba, dukiyar ma bata dawo ba. To wannan mutumin shine wannan yinin yake gurinsa, aikin wannan yinin yafi aikin da mutum zai yi cikin ayyuka ɗaya daga cikin wannan kwanaki 10. Idan ba haka bane ba, To duk wani aikin da mutum zai yi a kowane kwanaki ne sun ka gabata, falalarsu da darajarsu da kuma soyuwarsu a gurin Allah bai kai aikin da mutum zai yi a cikin ɗaya daga cikin wannan kwanakin nan guda 10 ba, ma'ana ayyuka na alkhairi. Wannan sanannen abu ne. Idan tabbas ko ya bayyana, mun tabbatar da wannan hadithin, mun yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa wannan ayyuka su ne mafi soyuwa, ko wannan kwanakin ayyuka a cikinsu su ne mafi soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ga dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Daga cikin kwanakin kwana uku sun wuce, muna cikin kwana na huɗu. Wannan rana ta hudun da muke cikinta, idan rana ta farko ta gabata babu abin da mutum ya yi, rana ta biyu ta tafi haka, rana ta kuma ta tafi haka, to ga ƙarin dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana. Yau muna rana ta huɗu, daga yau da gobe da jibi har zuwa rana ta tara, ranar abin nan Juma'a kenan, ranar Arfa, ta washe gari Asabar, rana ta 10 an cike. To mutum ya ƙoƙari ya yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To tunda mun ce ayyuka a wannan kwanakin sun fi falala, sun su ne kuma mafi soyuwa a gurin Allah kamar da manzon Allah ya labarta mana, to wasu ayyuka ake buƙata mutum ya yawaita su a wannan kwanakin? Wasu irin abu ne ake son mutum ya aikata a cikin wannan kwanakin nan guda 10? Malamai suka ce abubuwan da ake son mutum ya aikata suna da yawa, amma daga ciki aham da kuma mafi girma wanda ake kwaɗaitar da mu ƙoƙarin yin su kamar haka ne. Abu na farko shine ada'u manasikil hajj wal umra, shine gabatar da bauta na hajji da umra a cikin wannan kwanakin. In Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata ka, Allah ta'ala ya baka iko, Allah ta'ala ya baka dama, yana da kyau ka je ka yi umra a wannan kwanakin, in ma da dama ka yi aikin hajji. Mutum je aikin umra, ya yi aikin hajji a cikin wannan kwanakin, su ne ayyuka mafi girma. Malamai suka ce wa huma afdalu ma ya'mal fi ashr hijja. Wannan ayyuka guda biyu na aikin hajji da aikin umra su ne mafi falalan abin da mutum zai aikata a cikin wannan kwanakin. Saboda haka idan Allah ta'ala ya yassare maka, ya baka dama, ya wadata ka da kuma iko na tafiya aikin hajji ko ka je ka sauke umra, to su ne abin da aka fi buƙata. Da mutum zai samu je aikata yi aikin hajji da umra a wannan watan, ba shi da wani sakamako a gurin Allah sai aljanna. Kamar yadda ya tabbata hadithin manzon Allah yana cewa al'umratu ila al'umrati kaffaratu lima bainahuma. Umra zuwa umra, mutum yayi umra zuwa wani lokacin da zai sake maimaita wani umra din, suna kankare abin da ke tsakaninsu na ƙananan laifi. Wal hajjul mabrur, hajjin kuma da aka yi, aka ce hajjul mabrur, ana nufin hajjin da aka yi ba a cuɗanya hajjin da aiki na laifi ba, babu riya, babu yi domin a ce an yi, babu maganar banza, babu fasikanci, sai dai kawai hajjin da ayyukan alkhairi sun ka lulluɓe wannan hajjin, wanda ake ce ma hajjun mabrur. Manzo Allah ce laisa lahu jaza illa aljanna, ba wani sakamakon da Allah ta'ala zai ma wanda ya wannan sai Allah ya bashi aljanna. Shi yasa wata riwaya manzo Allah cewa duk wanda ya hajjin mabrur, yayi hajji babu rafasu, babu wani mummunan abu a ciki, raja'a ka yawmi waladatu ummu, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, bai da laifin komai a kansa. Mukalla, manzo sallallahu alaihi cewa hajjun alhajjul mabrur. Hajjul mabrur muka ce daga ciki ce ya kasance babu riya. Allah ya kawo mu zamanin da za mu ga mahajjatanmu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka rasa ganewa shin duniya ake gaya wa an yi haji din ko ko a'a an yi haji ne saboda Allah. Mutum na sauka Madina a jirginsa zai yi selfie, ayyamu selfie kenan. Zai ɗau hoto, ya selfie, ɗauki wayarsa, sai ɗan ɗauka wayan, sai danna, ya ce to yanzu Allah ya kawo Madina, ga masallacin manzon Allah. Mutum na shiga rauda, ga mu mun shiga rauda. Ko nafila yake sai a sa wani ɗan uwansa da ke shi, to ga muna nafila, ya kira hannunsa, ya Allah, ya Allah, kuma ƙarya yake ba addu'a yake ba. Kawai dai ina karɓa kuma sai ya jefa wa duniya, ku gan mu ga mu nan, sai ya jefa ga ni na. Yana sauka Makka, kafin ya shiga, ga mu a babu kaza, ga mu mun shiga, yanzu nan mun gama ɗawafi, ya ɗau hoto. Yanzu nan mun gama Safa da Marwa, ya ɗau hoto. Yanzu nan mun yi kaza, a ɗauka ana yaɗa wa duniya, kamar mutum yana yi ne saboda a ga cewa ya yi.
Kamar mutum yana yi saboda a ga cewa yayi. To wannan mun zo ayyamu selfie, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Za ga cewa abin babu jahili, ba maganan malami ko jahili ko gama gari, kowa ma yi yake. Ana ɗaukan wai mutum sai ka rasa aikin saboda Allah yake ko saboda wasu yake. To in ya kasance wannan selfin da kake ɗauka ko muke ɗauka mu yaɗa a duniya nan, muna yi ne saboda a san cewa mun yi aikin hajji, wannan riya'u kenan, to babu lada. Maganan cewa laisa lahu jaza'un illa aljanna, to mutum ba zai samu wannan sakamakon, saboda me? Yayi ne saboda mutanen duniya su gani, mutanen duniya kuma sun gani. To shi dole ne kasance hajji mabrur ya kasance babu riya, babu laifi, babu sum'a, ba a yi a jiyar da cewa kamar gashi nan mun yi. To wannan hajji din manzala ke cewa laisa lahu jaza illa aljanna. Saboda haka mafi girman aiki da ake buƙata a wannan kwanakin a samu alhajju wal umra ga wanda Allah ta'ala ya yassare ma. Yanzu muna da mahajjatanmu da dama suna can Saudiya, a ƙasashe kamar Najeriya, ina magana ƙasashe da mu muke abin da kenan, haka ma Ghana, mu duba Togo, mu duba Benin, mu duba Burkina Faso, da dama an tafi aikin hajji. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya kai alhazai lafiya ya dawo da su lafiya, sa'an nan kuma ya ba su ikon tsayuwa su yi ibada yadda ake buƙata. Waɗanda kuma Allah ya kaddara can rayuwarsu za ta ƙare, muna fatan idan sun tafi, abin nan sun tafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Shekaran jiya ko jiya ne nake kalla na ga wata mata ana tura ta akan anna'ashi, ana tafiya da cewa kamar wata hajjiya ce daga Najeriya, Allah ya ɗauki rayuwarta a can. Kafin ma a samu aikin hajji kenan, Allah ya kaddara abin da Allah ta'ala ke kaddarawa. Muna fatan Allah jikanta da sauran waɗanda za su rasu ko sun kama rasu ɗin, hatta mu gabaki da Allah jin kanmu gabaki da Allah ya tausaya mana. Wannan abu na farko kenan, abin da ake buƙata ga musulmi ya aikata a wannan idan yana dama ya aika ga hajji na farko kenan. Sai mu zo abu na biyu. Abu na biyu daga cikin ayyuka da ake buƙatar mutum ya aikata a cikin wannan kwanakin nan akwai asiyamu, azumi. Azumi ya shiga daga cikin ayyuka na as-saliha, ayyuka masu kyau, ayyuka na ƙwarai da ake son mu yi wace na aikatawa. Kai balma azumi na daga cikin ayyuka mafi falala da ake bukatan mutum ya aikata su a cikin waɗannan kwanakin. Saboda azumi da muke gani, Allah ta'ala ya danganta azumi zuwa ga karan kansa saboda girman da ke lamarin da ke tattare da azumi. Saboda kuma matsayi na azumi, Allah ta'ala da ya tashi magana akan azumi sai ce kullu amal ibn adam lah, duk wani aiki na ɗan adam nashi ne, na ɗan adam ne da kansa. Allah ce illa sawm, sai azumi, fa innahu li wa ana ajzi bi. Allah ce kamar sai azumi, azumi nashi ne kuma shi zai saka wa mai azumi abin da ya fi cancanta. Duk wani aikin da mutum zai yi, Allah ce kamar aikin da zai yi nashi ne, in kai aiki kaza kana da lada kaza, in kai aiki kaza kana da kaza, amma azumi kuma in kai na Allah ne, Allah ka wa wannan aikin, Allah shi zai saka maka da abin da ka azumi. To tunda ko azumi dai daga cikin ayyuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta wannan aiki zuwa gare shi, to sai mu yawaita wannan aikin a cikin wannan kwanakin idan Allah ta'ala sa kana da dama. Kada mu manta, idan kana da dama, Allah sa ka tashi kana mazaunin garinku, kana da cikakken lafiya, baligi ne kai da hankalinka, to lokacin kuma sa'an nan kuma ga musulunci dama shine abu na farko, lokacin azumin ya zama yana daga cikin istihbabi akan ka, ana bukatan kai. Amma idan ka tashi Allah sa kama in ma kana kan tafiya baka zaman gari, ko ko a'a baka da lafiya, ko ko a'a baka balaga ba, ko ko a'a gashi baligi amma babu hankali, azumin bai zama abu za a tirsasa cewa kamar sai in yayi ba. Da fatan yasa ko azumi na farilla Allah ta'ala ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, wanda ke kan rashin lafiya ko yake kan tafiya to ya aje azumin ya rama su wasu kwanakin. To wannan ba azumi na farilla ba, ba na wajibi ba ne, amma azumi ne mai tarin falala idan mutum da zai yi a cikin wannan kwanakin, saboda azumi ne da ake buƙata daga cikin ayyuka na alkhairin da ake buƙata mutum ya aikata su. Da fatan ana fahimta. Saboda haka in Allah ya baka dama, Allah ya baki dama, Allah ya ba mu dama, mu azumci wannan kwanakin gwargwadon abin da muke iyawa. Idan da za mu yi azumta daga 1 zuwa 9 ga wata, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan kuma haka din bai samu ba, sai mutum ya yi gwargwadon abin da yake iyawa. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon yanda kuke iyawa. Wannan shine. Idan kuma mutum bai samu ya azumci daga 1 zuwa 8 ba, to ga wata garabasa, kada mutum ya da wannan garabasar ta tafi ta bashi. Idan garabasar nan ta tafi ta barka, to mutum ka yi hasaran wannan shekarar. Shine me?
Azumtan ranan 9 ga wannan watar, yawmu Arafa, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya kwaɗaitar da azumin wannan ranar. Ko da wace rana Arfa ya tabbata, wannan ranan ake azumtan wannan ranar, rana guda ɗaya. Da manzon Allah ya tashi magana game da falalar wannan azumin da ladar da ake samu da matsayin wanda ya wannan azumin, sai ce siyamu yawmi Arafa, siyamu yawmi Arafa, azumtan ranan Arafa, sai ce ahtasibu ala Allah, ina tsammani, ina sa rai a gurin Allah, an yukaffira sanata allati qabla wallati ba'da, Allah ya gafarta wa mutum ƙananan laifinsa na shekarar da ta gabaci ranar Arfan da kuma shekara ɗaya bayan Arfa. Duk kuskuren da mutum ya, Allah ya gafarta masa idan mutum ya azumci wannan ranar guda ɗaya. Ashe duk wanda ya tsaya, duk wanda ya ƙasa a gwiwa, duk wanda ya wasa har aka zo aka tafi aka bar shi, bai tsaya an yi wannan azumukan da shi ba, bai samu ko ɗaya ba daga cikin wannan azukan, wannan taba wa khasira, ya tabe, ya yi hasaran wannan shekarar, saboda ga wata garabatsar da zai yi. Wannan garabatsar, idan mutum ya aikata wannan aikin, shikenan ya samu abu mafi girma a rayuwarsa. Amma idan mutum ya yi wasa, ya yi ƙasa a gwiwa, ya yi kamar ba shi ba, sai ya ga an tashi lokacin da wasu suka yi ƙoƙari sun ka samu, sun ina gani ana hawa, ana hawa, shi yana can ƙasa. Saboda me? Ya yi wasa, ba bai yi azumin farko ba, na biyu ba, har aka zo ranar 9 ga wata ma mutum ya wasa da rayuwarsa, bai azumci wannan ranar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma sai dai mutumin da yana da niyyar yi, amma wani dalili yasa ba zai iya yi ba, to Allah yakan iya kallon niyyarsa, Allah ya ba shi lada, ko da bai kai wancan ladan ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abin da sa muka faɗi haka, ai manzan Allah ya fita tafi yaƙin Tabuka da shi da sahabbai. Manzan Allah yana can ya ce a Madina, inna fil madinati larijalan, ya ce a Madina akwai wasu mutane, masirtum masira, ba za ku yanke wata tafiya kuna tafiya ba, wala taqta'una wadiyan, sannan kuma ba za ku yanke wani kwari kuna tafiya ba, illa sharakukum fil ajr, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, sai in sun musharaka da ku a gurin lada, in sun yi tarayya da ku a gurin lada. Me ya hana su? Saboda habasatuhumul uzur, uzuri ne me ya riƙe su, ba su iya fitowa tare da ku ba. Don shi idan mutum yana da niyyan azumta tsakanin shi da Allah, kyakkyawan niyya, wani uzuri ya hana shi, Allah zai iya bashi wannan cikakken ladan. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Saboda haka jama'a al'umma musulmi sallallahu alaihi wasallam, al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu sani azumta wannan kwanakin nan guda 9 abubuwa ne masu girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu aiki alkhairi a cikin su, daga cikin su akwai azumi. Yasa Imamun Nawawi, Allah ta'ala ya ƙara masa rahma, yana cewa wannan addu'ar, ko mu ce wannan azumin, ya ce siyamuha, azumtan wa'annan kwanakin, mustahabbun istihbaban shadidan, abin da ake son kai istihbabi ma mai tsanani, ana son azumci wa'annan kwanakin. Allah ba mu ikon azumta. Waɗanda Allah ya sa sun riga sun fara tun daga farko, Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara tabbatar da su. Waɗanda kuma Allah ya sa ba sai sun fara ba, Allah ba su ikon su fara a su samu abin da suka samu. Wanda kuma ba sai sun azumta ba ma gabaki ɗaya, Allah ba su ikon tsayawa ranar Arfa, su tsaya su ma su yi irin wannan azumin. Wallahu a'lam. Abu na gaba daga cikin ayyuka da ake buƙata a wannan kwanakin shine as-sala, sallah. Idan muka ce as-sala, sallah a nan, ma'ana muna nufin sallah bi akmaliha, sallah ga baki ɗanta, wajibai da farillai. Saboda yana daga cikin manya-manyan ayyuka, kai mafi girman ayyuka da kuma da suka fi daga masu ayyuka masu falala, yin sallah. Dole ne mutum ya kasance yana muhafaza, yana kiyayewa akan salloli ga baki ɗaya. Farkon lokaci, kuma tare sallan tare da jama'a a kowane lokaci haka ake buƙata, kuma wannan lokacin ma an fi tsananin bukatan haka. Haka ma ana son mutum ya yawaita nafilfilu a wannan kwanakin, saboda nafila daga cikin afdal qurbat wanda ake samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana, Allah ta'ala yana faɗa a cikin hadisul qudsi, Allah yana cewa, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuh." Bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci gare ni da nafilfilu har sai ina son shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe yawan nafila yakan sa Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawa. Allah ta'ala zai so ka da yawan nafilfilinka. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya gaya mana, bawa ba zai gushe ba yana kusantan Allah da nafilfilu har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi. Wannan riwaya Imam al-Bukhari rawaito, kamar da manzo Allah ya rawaito daga Allah subhanahu wa ta'ala, yake ba mu labari abin da Allah ta'ala yake faɗa kenan. Don shi yawan nafilfilu a wannan kwanakin ana buƙata. Yawan salloli, sallan farilla mutum ya a farkon lokaci kuma tare da masu sallah. Saboda ahabbul a'mali ila Allah as-salatu li waqtiha. Aiki mafi soyuwa gurin Allah shine mutum yayi sallah a farkon lokaci, mai tsammanin kada kuma cikin kwanaki da suke kwanakin da Allah ya fi so, kwanakin da ayyukan alkhairi ciki Allah ya fi so, ka yi wannan kuma aiki kuma a daidai lokacin da Allah ta'ala ya fi so. Ya salam, Allah ta'ala ya ba mu iko, Allah kuma Allah tabbatar da mu, Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala alam. Wannan abu na uku kenan daga cikin abubuwan da ake buƙata ga bawa a wannan kwanakin, ayyuka da ake son a yi. Sai aiki na gaba shine at-takbir wat-tahmid wat-tahlil wa dhikr. Idan muka ce at-takbir shine kabarbari, tahmid godiya, tahlil faɗin la ilaha illa, sai wa dhikr. Kari misali wannan ayyam mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In kai ziyara ka ce Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan su ne at-takbir wanda ake buƙata, da yawan azzikir, ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ko ila astaghfirullah, tuba ilai, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa, dukkan suna daga cikin azzikir. Mutum ya yawaita su a cikin wannan watan, a cikin wannan kwanakin a yawaita wannan at-takbir wat tahmid wat tahlil. Tun daga farkon wata ake fara takbirat, ya musani. Don saboda shi yasa wannan takbirat akwai mutlaq, akwai muqayyad. Akwai mutlaq wanda suke a sake ne, ana su kowane lokaci tun daga farkon watan. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, na ba mu labari, manzala ce: "Ma min ayyamin a'zam inda Allah wala habba ilaihi al'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr." Babu Allah ranaku mafi girma ko mafi soyuwa ko aika suke da girma suke soyuwa gurin Allah kamar wa'annan kwanakin nan guda 10. Sai maza ce: "Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi." Ku yawaita kabarbari da kuma mai tahlili, la ilaha illa, kuma tahmidi, alhamdulillah, ku yawaita su a cikin wannan kwanakin. Wannan riwaya ce ta Imam Ahmad da ya ruwaito silsila isnadinsa zuwa ga Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam al-Bukhari yana faɗa mana cewa Ibn Umar da Abu Huraira sun kasance idan wannan kwanakin suka zo, sukan fita cikin kasuwanni a wannan ayyamin nan guda 10, suna kabbara: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd." To idan suna kabbaran, mutane suna kasuwa, suna kasuwanci su, sai ga kowa kuma tashi, kowa na yi Allahu akbar, wancan na yi Allahu akbar, wancan na yi Allahu akbar. Wannan su nasu kamar suna zabarwa da tunatarwa, sai kowa ya ci gaba da kenan. Ashe ko ina ana yi, ana yi a kasuwanni, ana yi a gidaje, ana yi a makarantu, ana yi a masallatai. Kai mace ma kina cikin madafa, kina abinci, kina cikin kicin, sai ki fara kina yayyanka tattasai, kina Allahu akbar, Allahu akbar. La, wannan kalma ce mai saukin faɗa. Wannan mutlaki ne a sake tun daga farkon watan har zuwa kwana 10 ɗin, ana bukatan ana tardidi, ana maimaita wannan Allahu akbar, Allahu akbar. Umar ɗan Khattab ya kasance a Mina yana cikin hemarsa, zaga yana ɗaga muryarsa: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd." Har waɗanda ke cikin masallaci za su zo suna jin muryar Umar, sai ga masallaci gaba da ya tashi. Kasuwannin cikin Mina sai ga cewa kamar kasuwannin suna girgiza saboda yadda ake tada murya, kowa na Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine yana daga cikin ayyuka da ake so mu yawaita su wannan kwanakin, wannan lokacin. Abin da ake buƙata wurin wannan takbirat din, abin da ake buƙata musulmi ya ɗaga muryarsa gurin faɗansu a wannan kwanakin. Sai dai jama'a, abin da muke tsoratarwa, abin da muke jan hankali, mu guji zama jama'a wani na yi wasu suna amsawa. Mana a zuwa zama ana yin shi aljama'i. Malamai suka ce tun da haka ɗin bai zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya yana yi ana amsawa ba, ko sahabbai wani sahabi zo yana yi wasu suna amsawa ba. Don shi babu ɗaya daga cikin ahad daga cikin as-salaf Ya zo yana yi, wasu suna ansawa. Sai dai kawai mutum zai iya yi domin ya tunatar, in ya zabar sai kowa ci gaba da yin nashi gwargwadon abin da mutum yake iyawa. Kowa ya nashi, wannan shine sunna. Ya kamata mu san wannan, saboda yanzu muka za mu ga guraye da dama, masallatai mu ta sunna ko wanda muke haɗuwa na an Ahlus sunnati wal jama'a, za mu ga cewa an zo wani na yi, wasu na amsa. A'a, wanda zai fara yana farawa ne ya tunatar, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, Allahu akbar, walillahil hamd. Ha, idan mutum ana karantawa, wanda ya yi na farko yanzu ya tunatar da mu ne, ya zaburar da mu ne. Idan mu manta mu kawai sai wannan ya fara nashi, wancan ya fara, amma mu hada baki muna yi, ɗaya na yi muna amsawa, malamai suka ce kamar bai tabbata daga sunan Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To wa'annan kwanakin daga cikin ayyukan da ake buƙata musulmi ya yi, musulmi ya yawaita wannan takbirat da tahmid da tahlil. Wallahu ta'ala alam. Abu na biyar daga cikin ayyuka wanda ake bukatan mutum musulmi ya yawaita su a wannan watan shine as-sadaqa. Shine as-sadaqa. Musulmi kada ka zama marowaci. Dama a ka'ida musulmi ba marowaci ba ne. A tsarin Allah musulmi ba marowaci ba ne. Ma'ana babu shi daga cikin sifar musulmi rowa. Idan ka kasance kai marowaci ne, lokacin da ake buƙata ba kai ba, Allah ta'ala na iya tafiyar da kai ya kawo masu yi. Shi yasa aya ta ƙarshe a suratul Muhammad, Allah ta yana cewa, "Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum." Idan kuka bijire, kun ka ba da baya, ana kiran ku ku taimaka ta da addinin Allah, Allah ce tabbas akwai waɗanda za su yi ruwa, amma duk wanda ya ruwa kansa ya ruwa. Ashe ba sifar mu'mini ba, ba kuma ɗabi'a bace mai kyau a san musulmi da ruwa. A zamani gaba ɗaya kenan. To ina ga wannan kwanakin nan guda 10 na farkon abin Zulhijja. Abin da ake buƙata yawan sadaka, saboda sadaka na daga cikin jumla na ayyuka na alkhairi. Saboda haka a yawaita sadaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi sadaka kuma yana kwaɗaitar da mu. Allah ta'ala farma cikin Alkur'ani, "Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum." Allah ce, ya ku masu imani, waɗanda sun ka gaskata Allah, sun ka gaskata manzan Allah, sun ka gaskata littafin da manzan Allah ya zo da shi, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kafin zuwan wani yini, kafin zuwan wata rana, wadda wannan ranan la bay'un fihi, babu cinikayya a ciki, wala khulla, ba magana ta soyayya, wala shafa'a, sa'an nan babu ceto. Allah ce, "Wal kafiruna humuz zalimun." Haka Allah ke labarta mana, haka Allah ke gaya mana a cikin Alkur'ani. Mu ciyar, kenan a ciyar duk zamani ana son mutum ya zama mai ciyarwa. To ina aka zo a cikin wannan ayyam, ana son mutum ya tsananta, ya yawaita ciyarwa a wannan, saboda ciyarwa ma na ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Yawan ba da sadaka na ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Ka cire ka ba wancan, ka cire ka ba, idan Allah ta'ala ya wadata ka, Allah ya azurta ka. Kai ko da kaɗan ne Allah ya baka, kada ka cinye kai kaɗai, ka samu wani kai ma ka cire wani abu ka ba wani. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mai wadata ya ciyar daga wadata da Allah ta'ala ya masa, wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa, bai da wadata, dukiya mai yawa, ya ciyar daga gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi, saboda Allah baya ɗora wa rai, baya kallafa wa rai sai daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi. Allah ta'ala ya samu dace. Sa'an nan kada ka yi tsammanin cewa idan ka cire daga cikin dukiyar ka ba da kamar ka ci baya ne. A'a, in ka ba da Allah ta'ala zai ninka maka. Akwai wani abu da muke kallo, mu kallon zahiri muke yi, ba ma kallon abin da Allah ta'ala yake tanada mana. Mutum zai ga cewa kan yanzu idan na da naira 40 misali, ko ina da cedi 40, in na cire daga cikin cedi 40, na cire misali cedi 10 na ba da, abin da zai rage min cedi 30, ai na rage ne. To ka'ida ba ka ragu ba, sai dai karuwa kai.
Allah yana cewa ma naqasat, subhanallah, manzo sallallahu yana cewa ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka bata taba tauye dukiya ba. Dukiya ba ta tauyuwa da mutum ya cire sadaka sam. Kullun dukiya in ka cire karuwa ne. Saboda me? Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwatankwacin waɗanda suke ciyarwa ta hanyar Allah kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya aka gina rami aka saka, da ta tsiro sai ta fidda zangarniyoyi guda bakwai. A kowace zangarniya guda ɗaya ana samun ƙwaya, abin nan ƙwaya ɗaya ɗaya guda 700 a ciki. Ana samun guda 100 a ciki. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kowace zangarniya tana ba da ƙwaya guda 100. Aka fara ɗaya, biyu, so bakwai, an samu 700 kenan. Kenan ashe ka'ida idan ka ba da cedi 100, wannan 100n Allah zai ta ninninka. Kowane cedi ɗaya daga cikin 100n Allah zai baka cedi 700. Kowane cedi ɗaya Allah zai baka 700. Kowane har ka zo ka so 100 ɗin. Kaga ashe ba baya ka ci ba, gaba ne. Tun duniya Allah ta'ala zai ninka maka, tun da ka ba da Allah sai maye maka gurbin abin da ka ba da. Idan ka koma lahira kuma ga ladan an tara maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wasu mala'iku guda biyu da suke sauka a kowace rana. Kowanne daga cikinsu kuma addu'a yake yi. Na farko yana addu'a ce ta alkhairi, wanda duk wani mutum na son wannan alkhairin. Na biyu kuma addu'arsa babu alkhairi a ciki. Ma'ana shine wanda zai faɗi na farko ya ce, "Allahumma a'ti munfikan khalafan", ya Allah mai ciyarwa, ya Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. To ka idan kuma Allah zai baka halafin, Allah ta'ala zai ninninka, fa huwa yukhlifuhu, Allah shi ke maye wannan gurbin, ya ta ninninkawa, ya ta ninninkawa, ya ta ninninkawa. Amma musu gaba ce, Allahu a'tihi talfan, ya Allah mai kamewa yana da shi baya ba da, Allah kuma ka fidda albarkar da ke ciki. Zaka cewa kamar kullum mutum ko ya tara kuma kamar matalauci ake ganin shi, talaka ne shi duk da tarawansa. Wani bai tara komai ba saboda ba da wanda yake sana ga cewa a ai wani yana dukiya, wani yana da kaza. To wayannan abubuwa da muka ambata guda biyar su ne daga cikin manya-manyan ayyuka da ake son mutum ya yawaita su a cikin wayannan kwanakin nan guda 10. Amma ba wannan su kaɗai ba, bara mu faɗi wasu abubuwa kamar guda uku ko huɗu mu haɗa daga cikinsu sai mu dakatar da karatu mu a nan insha Allah. Daga cikin abubuwa da ake buƙata a yawaita su a cikin wannan ayyam, idafa ga wanda muka ambato su a baya, na farko yawan karatun Alkur'ani da kuma karantar da shi, shine qira'atul Qur'an wa ta'allumi, karantar da Alkur'ani da kuma sanar da Alkur'ani. A dama za su ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Don shi karatun Alkur'ani wa ta'allumuhu da kuma sanar da shi, karantar da shi ga wanda ke buƙatar ya bannan sani, wannan aikin alkhairi ne. Mutum idan kai makarancin Alkur'ani, ci gaba da karanta. Idan kana karanta kuma kana karantarwa, in Allah baka iko, yawan istighfari ya kasance da kuma biyayya, kyautatawa iyaye, sadar da zumunci, yaɗa sallama cikin al'umma, assalamu alaikum, ciyar da abinci, sulhu tsakanin mutane, haka ma umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, mutum ya kiyaye harshensa da farjinsa, kyautatawa ga makota, girmama baƙo, ciyarwa ta hanyar Allah, kauda abin da zai cutar da musulmi akan hanya, ciyarwa ga mata da iyali, haka ma kula da abin marayu, ziyarar marasa lafiya, biya buƙata, kai ƙoƙarin biya wa ƴan uwa musulmi buƙatar su idan akwai hali, salatin Annabi Muhammad sallama, kada ka cutar da wani, tausayi ga duk waɗannan ayyuka ne masu alkhairi, ba za mu ambato su gabaki ɗaya ba. Duk wanda mutum ka samu kanka kana aikata shi yau da kullum, to kana daga cikin wanda suke mai aikata alkhairi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Da shi abin da muke addu'a insha Allahu shine yanda muka saurari wannan karatun kuma muka shiga muke ta abin akan sa, muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan karatun ba za mu tsawaita ba, za mu so mu tsayar da karatun mu a nan insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai wani lokaci kuma idan ta'ala ya sake ba mu dama, ya sake ba mu lokaci da wata munasaba, sai mu tsaya mu tashi mu ci gaba da karatun inda Allah ta'ala ya ba mu iko insha Allah. A nan nake cewa daidai da muka yi cikin karatunmu da muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Kuskure ko da muka yi, kasance mutane masu kuskure, muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta muna. Allah ta'ala fi mu sanin bukatunmu, Allah ta'ala ya biya muna. Allah ya samu daga cikin masu tsayuwa wannan kwanakin su yi ayyuka wanda shi Allah ta'ala yake so.
Inda kuma muka samu kuskure saboda kasancewar mutane masu kuskure, muna addu'a Allah Ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah, ka gafarta mana. Allah, kullum muna kuskure, muna tuba zuwa gare ka. Ya Allah, kada ka gaji da mu. Ya Allah, ba ka gajiya da bayinka. Allah, kai ne kake son in bawa ya kuskure, Allah Ta'ala ya dawo gare ka. Allah, ga wani mun dawo gare ka, mu masu kuskure ne. Allah, ka gafarta mana kusakuran mu, ka dora mu kuma akan daidai. Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu waɗanda sun karasu daga cikin su kuma. Allah Ta'ala, ka sanya aljanna ita ce makoma. Waɗanda mu da su muke na, Allah ka sanya wa rayuwa albarka. Idan sa'i kuma ta yi, Allah ka ɗauke mu na cikakkun musulmi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.